Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Ha ba gugan ƙarfi. Wai me yake damun ka ne? Ya za a yi ka shigo cikin gidanka ba sallama sai ka ce ƙaramin yaro?
Baki isa ki tsara min yadda zan yi a gidana ba. Da gidan da abin da yake gidan ikona ne, a ƙarƙashin ikona suke, sai yadda na ga dama zan yi.
Gaskiya ne. Allah ya baka haƙuri.
Da Allah tashi ki ɗauko min abinci, zan je dani ta ki kama abinci.
Abinci. Tun yaushe nake gaya maka abincin gidan ya ƙare, kai kaman ba da kai nake yi ba. Ai yanzu gashi da ka gani da idonka. Ni ba da wani abinci a cikin gidan nan sai indomi ƙwaya ɗaya rak da ya rage.
Ƙwaya ɗaya?
Eh.
Katan ɗin taliya, katan ɗin indomin, ƙaramin buhu na shinkafa duk ya ƙare. Amma ke a bazazzara ciki.
Kaga gugan ƙarfe. Ka daina fa faɗa min irin maganganun da suke fitowa daga bakinka ba. Ba na so ka dinga faɗa min irin wannan magana.
An faɗa mutuciya azzaluma wacce bata san daraja abinci ba. To abincin nan taliya katan ɗaya, indomin katan ɗaya, ƙaramin buhu na shinkafa ce ya ƙare da yadda kike kai mu abinci.
Daman da yadda nake kaiwa mana. Da yadda nake kaiwa ya wuce cikinka? Abincin mutum nawa kake ci a cikin gidan nan? Ni ai taya ka nake yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gashi ma na ninka ki biyu. Taya ni kike yi. To tunda taya ni kike, kowa ya ci da kansa. Kina ɗaukar sama da 100,000, 13,000 nake ɗauka albashi. Saboda haka kowa ya ci da kansa.
Ai ba zai yi in ciyar da kaina ba. Muddin ina mazaunin matanka a cikin gidan nan ba zan ciyar da kaina ba, sai dai idan na bar gidan nan.
Ba za a ciyar ba, kuma ana auren naki kuma dole ki ci da kanki.
Ka ce kana bakin cikin da albashin da nake ɗauka ne. Ya aikin ku ne?
Aiki ke dai mun gode Allah.
Malama Nafisa. Kin san me yake bata min da ku?
Me ya faru?
Haba Malama Nafisa. Kun san kamfanin nan muna kawo abubuwa da yawa. Muna da kuma kaya wanda ya kamata mu baku a farashin sari kuma ku samu riba. Amma sai ku dinga zuwa wani waje can nesa kuna siyowa.
Hajiya, abin ne da yawa, amma kar ki damu.
To ba damuwa, ya kamata dai ku dinga siya a gurin. Ai an ce da arziki a garin wasu gwanda a naku ko?
Haka ne. Ai za mu try insha Allah.
To Allah ya yarda. Ka koma ka je ka yi sallama.
Eh, na dan kwankwasa ƙofar da zan shigo.
Ka koma ka je ka shigo da sallama.
Hajiya, gaskiya wannan ma'aikatan naki fa sai kina yi ana haɗa musu da samina, idan ba haka ba wannan kamfanin wata ran aka yi baƙi gaskiya za ku ji kunya.
Wallahi haka nake fama da su, ba irin saminan da ba a tura su. Kin san halin mutane, kowa da irin halinsa ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka sa abin da yasa na kira ka? Idan aka yi baki me ake musu a kamfani?
Eh, an buɗe.
Allah rufe mun baki. Ina ruwana da magana an buɗe musu ƙofa. Ko daman buɗe ƙofa shine aikin ka?
Ba wani kayan sanyi, ba komai ya ƙare. Ai na miki bayani na ce babu kayan sanyi.
Ba abin da na tambaye ka ba kenan. Ka kama hanya ka je ka kama ta abu mai sanyi.
To.
Ba abin da ya dame ni da shagon Nura. Ba na son lemo a nan area. Ka kama hanya ka tafi can nesa ka je ka siyo mata kuma ka dawo akan lokaci.
Amma fa da nisa fa.
Kaga. Zo nan.
Ni kake ma irin wannan tafiya? Wallahi wani sa'in dariya yake ba. Da Allah yake haƙuri. Da Allah Nafisa.
Ba komai Hajiya, gaskiya.
Wallahi.
Akwai gyara a wannan kamfanin.
Kar ki damu insha Allah. Yanzu zai faru.
Kina fama da ma'aikata.
To ya zan yi? Shi yasa nake so Nafisa da ma'aikata.
Ai, gaskiya ya kamata ki
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.